Zamani yana ƙara ci gaba, sannan rayuwa tana ƙara sauƙi, sannan kuma al'umma suna ƙara tafiya zamanin gaba. Da haka a yau muka kawo muku wani application daga cikin jerin bidiyoyinmu na application ɗin Google da yake taimakawa mutum wajen tsara rayuwarsa da sauƙaƙa mar ita da hana shi ya manta wani abu da yake da shi. Saboda yawa zaka ga mutum ya ɗauki kuɗi ya fita kasuwa don ya siyo wani abu, kan ya je kasuwar ya manta wani abu, sai ya dawo sai ya tuna ko kaza ko kaza ko kaza, ko kuma yana so ya je wani waje amma ya manta, ko yana da wani abu yana so yi. To insha Allah a bayanin application din yau za muku bayanin yadda duk wannan abun ya kauda. Da haka ba ta da ɓata lokaci ba, mun fara bidiyon. Idan yanzu ne farkon ziyartar ka channel ɗinmu, muna roƙon ku da ku yi ƙasa kawai ku danna alamar subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin muna ɗora sabon bidiyo mu sanar da ku. Assalamu alaikum warahmatullahi ƴan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani, kafin mu fara bidiyon ina so in sanar muku da cewa mun buɗe sabuwar channel wadda a nan za mu na ɗan kawo muku abubuwan da suka shafi ɓangaren game da nishaɗantarwa da waye, saboda ita wannan ta ɓangaren technology ce, don haka ba ta matsala. Don haka duk wanda yake ɗansa ya ci gaba da ɗan kasancewa da mu ɓangaren game da raha da waye, to ya same mu a can waccan channel ɗin. Za mu bar muku link ɗinta a comment na farko. Don haka yau application ɗin da za mu yi bayani a kansa sunansa Google Keep. Google Keep ɗaya ne daga cikin manyan application ɗin da Google ya kawo su, duk da ba sa zuwa da kowace waya, amma kuma yana nan a Google Play. Don haka application ne da zai taimaka ma ka tsara rayuwarka komai yadda kake so, ka yi amfani da ita cikin sauƙi, ya taimaka ma wajen ɗaukar abu daga wayarka zuwa kwamfuta ba tare da cable ba. Kai duk abin da ka sani wannan application ɗin zai iya ma hanyar rubutu, tunatar da kai, tsara ma jadawal ɗin abin da kake so. Hatta idan kana so ka siyo wasu abubuwa, misali zaka iya jara abubuwan, duk abin da ka siya sai ka cire shi. Misali yanzu ka je kasuwa zaka sai abu biyar, zaka sai takalmi, hula, riga da sauransu. To misali kana siyan takalmi kawai sai ya goge ma takalmi, ma'ana ka gama da shi. Kana siyan hula sai ya goge ma. Idan kana da wani waje da zaka je zai ajiye ma, yau kana da gun da zaka je. Haka dai kawai zai tsara ma rayuwarka da komai yanda kake so. Kawai dai a matsayin kamar mu ɗauka a matsayin wata 'yar jota ce amma a cikin wayarka, wadda za ta na taimaka ma kana tafiya da ita kawai kullum idan kana kawai za ka na tuna da ita. Maimakon yanzu saboda zamani ya ci gaba mutum ba zai iya ɗaukar alƙalami da biro da takarda yana rubutu. Musamman babban mutum zai ce ni yaro ne za a rubuta mun a ba takarda. Kowa ya san da mantuwa, amma kuma sa'a ka ga babban mutum ya ɗauki takarda wai an rubuta mar ya tafi kasuwa. Amma da wannan application ɗin normal zai ɗan iya rubuta saboda kar ya manta, kawai daga ya je ya tuna. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon mu ga me application ɗin yake kawo mana. Ga wanda ba su da application ɗin, kai tsaye za su shigo Google Play, za su rubuta wannan kalmar Keep kamar haka. Kana rubuta Keep, idan ka yi searching zai kawo ma wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce kalarsa. Don haka wannan shine application ɗin, gashi nan an rubuta Google Keep. In ka rubuta Keep ko Google Keep duk ɗaya ne zai zo ma. To bayan ya zo ma za ka danna installing. Bayan ka yi installing kawai sai mu buɗe application ɗin mu kamar haka. Bayan fuska application ɗin mu ta buɗe, za ta buɗe, amma ba a haka za ta buɗe ba. Ni da ke akwai abubuwa a ciki, don haka shi yasa ta buɗe min a haka. Amma bayan mun yi bayani kowa zai fuskanci wayannan menene. Wayannan kamar yadda kuke gani irin abubuwan da ake ajiyewa ne a cikinsa. Amma da farin farko bari mu fara da abin da ya shafi wannan email kenan, saboda shi komai na kamfanin Google ana ajiye shi ne a email kamar yadda muka yi bayani na baya. Don haka mutum zai zo ya danna wannan alamar hoton kamar haka. Bayan ka danna za ta kawo ma email ɗin da suke wayarka, sai ka zaɓi a wanne email kake so ka ajiye bayanan naka. Yanzu misali kun ga wannan email ɗin ne akai. Yanzu da zan danna email ɗin nan za ku ga baki ɗaya bayanan nan sun ɓata, babu ko ɗaya, saboda shi wannan email ɗin ban ajiye komai ba. Saboda amfanin abubuwan Google, ko da ba a wayarka ba za ka iya amfani da su. To yanzu zan mai da email ɗin da kaya suke ciki saboda mu ji daɗin bayani. Ok, bayan mun yi amfani a nan bari mu zo mu yi. Ok, bayan mun zaɓi email ɗin da muke so, bari mu zo mu fara bayanin abubuwan dalla-dalla. Da fara za mu yi bayani akan wannan alamar ta plus. Wannan alamar ta plus da kuke ganin ta, da ita ne za ka iya sa rubutu kalar duk wanda kake so. Yanzu misali muna danna ta kamar haka, za ta kawo mana nan wajen. Ma'ana za ta ce mu rubuta yanzu wannan rubutu muke so mu rubuta. A nan zai ce mana title, abin da yake nufi unwanin rubutun. Misali yanzu mu ɗauka ina da wani bidiyo a YouTube ko kuma wani abu a haka da nake so in yi amma bana so in manta. Don haka kai tsaye zan yi abin cikin sauƙi. Misali zan iya rubuta bidiyo YouTube, misali bidiyo haka. To yanzu na san zan yi bidiyo, nan zan iya rubuta abubuwan da nake so su fito a cikin bidiyon. In na gama rubuta wannan game da rubutu kenan. Sannan idan kana rubutun zaka ga wata alamar plus a nan haka.
Kamar yadda kuke ganin ta, ga tana alamar plus. Idan ka danna wannan alamar, za ta bayyana kamar haka. Za ka iya sa wannan bayanan hoto. Misali yanzu wani abu ne kuka je, ko kuma wani biki ne kuka je, ko wani abu ne kake so ka tuna, ko wani abu ne kake so ka ba abokinka labari, kana so ka tuna, duk yanda dai kake so zaka iya yi da shi. Ok, misali kun je unguwa ko gidan biki ko wani abu, zaka iya ɗaukar hoto ka yi amfani da shi anan. Misali yanzu daga mun danna take a photo anan, zai ce mana a kyamara muke so mu ɗauka ko kuma a gallery. Za mu iya cewa kawai da kyamarar mu muke so mu ɗauka. Haka yanzu muna buɗewa, zai buɗe mana kyamarar. Yanzu misali kana so ka ɗau wani abu da wuri, kamar yadda kuke gani ga hoton mu nan. Yanzu muna dannawa haka, zai ɗau mana hoton nan wajen. Bayan ya ɗauka mana, za mu danna wannan alamar good ɗin. Yanzu hoton zai shiga cikin bayanan da muke so mu ɗauka. Yanzu kamar yadda kuke gani yana ɗan gamawa, kun ga hoton mu ya hau. Da haka kamar yadda kuke gani ga rubutun mu nan, ga hoton mu nan. Da haka abu na gaba, za mu iya ƙara danna nan, zai iya ce mana choose image. Idan kuma a wayar mu muke so mu sa image, daga mun danna zai kai mu galarin mu sai mu sa image. Don haka ba ta da bata mun lokaci ba, za mu dawo, ba ma so mu bata lokaci. Anan muka ƙara dannawa za mu ga recording. Watakila wani irin wani abu ne za ku yi da abokinka, abin da ya shafi alkawari ko waye, saboda shi wannan amfaninsa baya gogewa. Don haka yanzu kamar yadda kuke gani ina fara bayani, gashi nan kamar yadda kuke gani yana dan yin bayani, assalamu alaikum, kaza kaza kaza, gashi nan. Don haka za ka yi abin da kake so. Idan muka ci gaba, sai abin da ya shafi checkbox. Wannan checkbox yana da matukar muhimmanci. Don haka yanzu bari ku ga mu cire wannan dan bayanin checkbox din ya fi yin daidai. Yanzu bari mu sake buɗe sabo, mu danna haka mu zo checkbox. Amfaninsa shine, misali yanzu mu ɗauka mutum yana so ya je kasuwa zai siyo abubuwa. Mu ɗauka yanzu mutum yana so ya siyo abubuwa da yawa amma baya so ya manta. Kai tsaye misali mutum zai iya rubuta misali riga, kamar yadda kuke gani riga haka. In ka rubuta riga sai ka zo ka danna nan, kamar yadda kuke gani misali wando, kun gani, hula, duka haka mutum zai ta rubuta su. In ya gaba misali takalmi, duk abin da kake so ka siyo za ka iya dannawa sai ka hada sai ka siyo shi anan. Bayan ka siyo shi, yanzu da za ka zo nan, kamar yadda kuke ganin su ga su nan a jere. Yanzu daga mutum ya je kasuwa ya buɗe, ba zancen ya manta, ba zai taɓa mantawa da irin misali me yake so ya siyo ba. Daga cikin amfanin wannan, yanzu misali idan na buɗe, ok, ina so in sai riga, na je kasuwa, to ga riga nan. Ina gama siyan riga, idan na danna nan, kun ga ya dawo da me? Ya dawo da riga ƙasa, cewa yanzu an gama amfani da riga, ya kansale ta. Daga na je gun siyan wando na siya, kun ga ya sauko da shi ƙasa, ma'ana me? An cire wando, saura abu biyu. To ko da ban sai hula ba, ina siyan takalmi zan yi haka. Kun ga amfanin su. To zan iya cire su kuma maida su gunda ba a siya ba. Daga cikin amfaninsa, misali yanzu abubuwan mu ɗauka sun kai 100, suna da yawa, amma ina so ina siyan abubuwa mafi muhimmanci. To yanzu misali mu ɗauka takalmi ya fi riga muhimmanci. Kun ga wayannan da madannan, idan na danne su haka zan ja takalmi ya koma sama. Kun ga yanzu na maida takalmi na ɗaya. Yanzu sai na zai takalmi, zan je ɓangaren riga. Wannan a ɓangaren ɗaukar rubutu kenan, ma'ana idan kana so ka sa bayanai. To bayan ka sa bayanan, kamar yadda kuke gani a nan, za ku gan su ga su nan da ɗan kaloli da kala, wanda hakan zai iya ƙarawa abin kyau. Ma'ana shi kansa yanzu da ku gan shi haka, da a ce duk mun bar su irin wannan fari fari, ba dole su yi kyau ba. To yanzu misali idan kana so ka samu su kaloli, bari mu cire wannan dan ya ɗan ɓata mana wajen, bai yi kyau sosai ba, don haka bari mu yi deleting ɗinsa. Ok, kamar yadda kuke gani ga su nan kowace kala akwai. To idan kana so misali ka ɗan sanya wa abin ka kala, misali mu ɗauka yanzu wannan yana fari, idan ka danne shi haka za ku ga wani alamu nan ya bayyana a nan. Wannan abin amfaninsa, yanzu da za mu danna shi kamar haka zai kawo mana kaloli. Yanzu duk kalar da muke so za mu samu. Yanzu mu ɗauka muna so ya zama wannan kalar, daga mun danna kun ga ya zama wannan kalar. Kun ga yanzu ya bi cikin jerin kalolin, ya zama rubutun yana da kala. Musamman mata suna ɗan buƙatar son ada ada da waye, don haka wannan zai burge su. Sai abu na gaba, misali yanzu mu ɗauka wannan na gama seta abubuwan da nake so in siya. To ina so daga na je kasuwa, ko kuma misali wayannan abubuwan ana saida su a ƙofar Wambai, misali kamar wayanda suka san Kano, akwai kasuwanni kala kala. To ni misali zan fita zan je kasuwanni da yawa, to amma ina so idan na je ƙofar Wambai in tuna in sayi wannan abu. To zan danne nan wajen kamar haka yadda kuke gani. Bayan na danne, zan zo wannan ga alamar ƙararrawa nan kamar yadda kuke gani, zan danna kamar haka, zai bani zaɓi guda biyu. Da fari zai ce time. Idan na sa time, misali yanzu kamar misali mu ɗauka wanda yake tafiya kasuwa, yana so misali yana tashi kasuwa ƙarfe 5 ko kuma yana tashi aiki ƙarfe 5, to yana so idan ya tashi aiki ya bi ta gu kaza ya siyo kaya. Da haka kai tsaye zai zo nan ya ce mar misalin ƙarfe 5 ka tuna mun. Kun gani zai tambaye shi da daddare ko da yamma ko da safe ko da waye. Mutum zai danna yanda ransa yake so kawai. To yanzu misali wannan application din shi kuma kai Tsaye yana tashi zai ɗauka. Yanzu in ka zo nan zaka iya sa shi kullum yana tuna ma, ko a sati sau ɗaya, ko a wata, ko a rana, diyan da ranka yake so. To wannan lokacin yana yi, yanzu kun ga na sa ƙarfe 8, yanzu ƙarfe 8 ta safiya na yi zai tuna min ya ce ka ce zaka sai riga, zaka sai waye. Bangaren lokaci kenan. Idan kuma mutum ya zo ya danna nan place haka, zai ce mar edit location. Yanzu daga ka danna haka zai kai ka Google Play. Misali mu ɗauka, misali mu rubuta Kurna haka kamar yadda kuke gani. Kun gani, zai searching ɗinta a Google Play, zai kawo min ita a Kano. Misali zai searching ya kawo min location ɗin, zan zaɓe shi. Misali duk inda nake so, misali duk inda nake so, bari in rubuta Kano misali kai tsaye. Kamar yadda kuke gani ga Kano Najeriya nan. In na danna Kano, yanzu na zaɓi gari. Daga na danna haka, yanzu ko daga wata ƙasar na zo, ina shigowa Kano application ɗin zai tuna min ya ce ka ce kana so za ka yi kaza a Kano, za ka sai riga. To ba Kano ba, idan ma kana da unguwa za ka iya searching unguwa, zai kai ka Google Play, kawai za ka zaɓi location ɗinka. Ana zuwa daidai kasuwar kawai zai tuna ma ya ce ka ce a nan wajen za ka sai abu. Wannan kenan. Idan kuma muka je ɓangare na gaba, yanzu misali mu danne wannan. Kamar yadda kuke gani, idan muka danne yanzu misali abubuwan suna da yawa. Wannan abun yanzu yana ƙasa, amma ina so misali mu ɗauka sun kai 1000, suna da yawa, muna so in tuna shi. Don haka idan na danne haka zan iya jansa duk inda nake so, mai da shi sama haka. Kun gani ya koma sama kai tsaye, baya da matsala. Don haka diyan da nake so yanzu zan ci gaba da yinsa saboda na mai da shi sama. Ok, wannan kenan. Sannan kuma akwai abu na gaba. Misali yanzu wannan abun yana da matuƙar amfani a wajena, ba na so in manta shi. To idan ka danne shi kamar haka, kamar yadda kuke gani, bayan na danne shi zai ƙara kamo wayannan zaɓin. Wayannan kamar allurar da kuke gani, idan na danna ta za ta mai da min shi sama shi kaɗai. Ma'ana shi kaɗai baya cikin jerin wayannan. Ma'ana yanda in na shigo kawai koyaushe ko da na buɗe sabon abu shi yana nan baya cikin jerin wayannan. Wato wannan muhimmi ne, don haka koyaushe in na zo zan same shi. Wannan kenan. Abu na gaba yanzu a cikin daga cikin jerin abubuwan nan, yanzu misali idan na danne wannan abun, ina so daga na zo na danna nan zai iya tambaya ta mar kwafi. Misali yanzu na jera wayannan abubuwan kamar guda 10, ina so in rubuta wasu 10, to ba na so in sake sabo kuma duk abin su ɗaya, kawai zan danna misali make a copy. Ina danna make a copy, kun ga mun copy din wannan, kun gan su nan guda biyu. Kawai sai in zaɓi wannan ɗin na ga dama in yi editing in caccanja masu sunaye da waye da waye. Amfanin yin copy kenan. Sai abu na gaba, misali yanzu idan ka danne wannan, kamar yadda kuke gani ga wani abu nan ana ce man label. Amfanin label, zaka iya jera abubuwanka. Misali yanzu ni da ke ina da channel a YouTube, zan iya amfani da cewa yanzu kamar yadda kuke gani duk yawancin wayannan abubuwan abubuwa ne, wasu ayyuka ne aka ba mu a aji sai na rubuta su saboda kar manta. Wasu ayyuka ne aka ba mu a aji sai na rubuta su saboda kar manta. Wasu kuma bidiyoyi ne da nake so in yi a YouTube ban yi ba, don haka na rubuta su saboda kar manta. Wasu kuma kamar yadda kuke gani link ne na application, saboda in muka yi bidiyo a YouTube muna ajiye link din application. To duka ga su nan a jere. Don haka yanzu saboda kar su haɗe mun, zan iya zuwa ko ta nan misali idan na ga dama zan iya cewa create new label. Kamar yadda kuke gani idan na danna haka zan iya rubuta sunan label din, misali YouTube. YouTube misali idan na YouTube na danna kamar haka yadda kuke gani, yanzu ina da label sunansa YouTube. To zan iya zuwa duk abin da ya shafi YouTube, mu ɗauka yanzu wannan zan danne haka, duk wanda ya shafi YouTube kamar hudun nan, kawai sai in danna nan wajen. Ina danna nan wajen kun ga ya kawo min nan, kawai sai in ce YouTube, shikenan sai in danna haka. Yanzu kai tsaye na riga na sa su a wannan. Yanzu daga na zo idan ina so in duba abubuwan da suka shafi YouTube kaɗai, ba ruwana da sauran bayanan, zan zo in danna nan wajen. Idan na zo nan za ku ga galibin nan sunansa YouTube ya bayyana. Idan ina so in yi wani, ga wani nan zan buɗe sabo a ƙasa. Yanzu daga na danna YouTube za ku ga iya abubuwan da suka shafi YouTube sun bayyana min. Don haka a ciki zan ɗau abin da nake so yanda raina yake so. Misali abu na gaba kuma yanzu mu ɗauka misali mace a gida tana zaune a gida sai ta tuno wani abu, tana so ɗanta ko ƙaninta ko mijinta ya taho mata shi daga kasuwa ko na abu makamancin haka, za ta zo ta rubuta su kamar haka. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan ta rubuta su kamar haka. Yanzu wannan gasu nan a rubuce. Misali yanzu kana so ka ba mutum sako baka so ya manta, sai ka rubuta masa jerin abin da kake so. Bayan ka rubuta masa zaka danne kamar haka. Bayan mutum ya danne kamar haka, in muka danna nan kun ga akwai send. Yanzu kawai ina danna send kamar haka zai tambaye ni ta ina nake so in tura. In na ga dama zan iya cewa keep note. In na ce keep note zai tura mar. Yanzu zai iya tambaya ta nan zan zo in sa email din da nake so. To nan duka ba email din da nake so in tura, don haka ba ta email zan tura ba. Zan danne haka, zan danna nan, Zan ce send. Idan na ce send, ta ina nake so in tura? Mun san cewa da yawa daga cikin jama'a mun fi tura mun sako ta message ko ta WhatsApp. Don haka za mu zaɓi WhatsApp. Misali, in ce yanzu ina so in tura ta WhatsApp. Wa nake so in tura? Yanzu mu ɗauka misali ga Malam Hamza, kawai zan tura mar kamar haka. Yanzu cikin sauƙi kawai na jera bayanai na, kun gansu sun je wa Malam Hamza a jere: takalmi, riga, wando, hula, waye, gashi nan. Kawai zai gano cewa me nake so ya siyo mun, sai ya siyo mun su a jere haka, babu matsala. To yanzu bari mu dawo cikin application ɗinmu. Sannan abubuwa kuma daga ci gaba da application ɗin ya zo da shi, yanzu idan muka danna nan misali, saboda abubuwan da ya shafi kowane application yanzu a ci gaba, za ga idan zamani ya zo, yanzu mutum baya son amfani da application da daddare saboda haske da waye, to application ɗin yana dark mode. Yanzu daga mun zo nan settings haka, idan muka danna, za ku ga gashi nan enable dark mode. Yanzu ina danna kamar haka, za ku ga cikin application ɗin ya koma baki, ya ƙara kyau. Ko da da daddare ne za ka yi amfani da shi, baka da matsala saboda hasken kai cutar da idonka. Kun gani, kamar yadda kuke gani, yanzu baya da wani matsala. A taƙaice dai wannan su ne 'yan takaitattun bayanan da za mu yi saboda kar bayanan su yi tsawo. Don haka watakila in ka ci gaba da amfani da shi za ga sabon abubuwa. Yau sai nan da na dan manta, kamar yadda kuke gani, search ne. Idan abubuwa sun yawa za ku iya rubutu don ku yi searching din maudu'an ku. To amma mu da ke namu ba su da yawa, ba buƙatar mu yi searching tunda kun gan su 'yan kaɗan ne. To amma wani zai iya ajiye 1000 ko 1000. Don haka anan kawai za ka iya searching. Sai kuma nan wajen, kamar yadda kuke gani, hanyar nunawa ne. Yanzu da za mu danna haka, za ku ga ya canja mana yadda zai na nuna mana. Kun ga idan haka ya fi burge ka, za ka iya barin sa haka. In kuma haka bai fi burge ka ba, za ka iya dawo da su haka. Ya danganta kawai yadda kake so. In ka danna zai canja, in ka ƙara danna zai canja. Don haka wannan ya danganta da yadda kalan mutum yake so. Wannan shine a taƙaice ƙarshen bidiyon. Anan muke cewa assalamu alaikum.